Rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina a faɗin duniya, ina yi muku fatan alkhairi kuma ina yi muku kowa sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duba da sakonnin da suke ta shigowa tun jiya zuwa yau na cewar ba a gaman zauna ba gama gaman shari'a kan wasannin da aka yi ba jiya. Duba da jiya an buga wasanni manya ba kaɗan ba. To wannan ya faru ne sakamakon abokan aiki na da suna da wurin aiki Zurkane da Aminu. To da ya kana yanke shawara bari yanzu in zauna na gabatar muku da wannan, saboda na san mutane da yawa suna jiran su ta bakin mutum me zai ce ne. To bayanin da zai na nan shine a wasa a jiya kowane ɓangare akwai abin da yake so ya ji. Ɓangaren Gurmaɗa an bige a wata Mamman da sauransu, an bige a yi kullum. Ɓangaren Jamus kuma abin da suke buƙata su ji ba zai wuce cewar a wai an saka dambe ana dubin za a an zo za a yi dambe. An nemi sarki mai tuta uku wato Garkuwar Cindo a an rasa. To yan Jamus su kuma buƙatar su ji bayanin cewa a ai Garkuwa ya ji tsoron Autan Mamman ne shi ya tsere. To ala kulli halin ni dai bayanan da zan yi nan shine da ba ƙananan wasanni ne ba, manyan wasanni ne kusan a jihohi da dama a cikin ƙasar nan. To amma bari a mu fara da wasa wadda wasanni da aka yi a Gwagwalada. A wanda jiya daidai gwargwado an yi wasanni sun ba da iska. Wasa dai wadda ta zo da abin mamaki ita ce wadda Sha'aban Baran Isa Kasa ya bige Autan Mamman, duba da kashe-kashen da Autan Mamman ya yi mai, inda aka fito wanda wasu su ba su taɓa tsammanin cewa idan ma za a bige Autan Mamman Sha'aban ne ba. Sai ga Allah cikin ikon shi Autan Mamman ya faɗi. To Sha'aban ya bige Autan Mamman. Aka zo kuma sai ga Autan Mamman ya taka wani dambe ɗaya kuma da shi da Osama, inda Autan Mamman ya zo ya bige a Osama kuma ya sake zuwa daga baya ya yi dambe da Bahagon da bin Sama'ila, wanda kusan zan iya cewa abu ne wanda gaskiya mutane ba su cika gani ga shi Autan Mamman ba haka. Autan Mamman ya yi dambe har uku rana ɗaya. To wannan dai abin da yake nunawa shine cewa to lalle lalle fa Auta kisa ya fara bata mai da sannan ya fara damben da zuciya sosai. To gaskiya iyaka ni abin da nake gani nan cewar wani babban tashin hankali ne, ko kuma in ce wani babban ci gaba ne, kasugumin ci gaba ga shi Autan Mamman, wanda duba da wasu mafi yawan lokuta ba cika samun yana haka ba. Wanda kuma idan da za a zauna a duba da kyau za a ga cewa wallahi to bala'i ne ya farfaɗo yanzu. Kamar ma zan iya cewa shiƙa da ake cewa Autan Mamman yana yi, to yanzu ma ni aka fara shiƙa, saboda wallahi tun da Autan Mamman ya fara dambe da zuciya haka zai iya yin dambe uku a yini. To yana tabbatar da cewa shiƙa ba shiƙa za a ce ba, sheƙe-sheƙe ma za a ce. Wallahi ina tunanin in dai haka za a ci gaba, ana wazato Autan Mamman zai shiƙar da mata fita daɗin. To a ji an jinjina ma Autan Mamman. Sannan 'yan Jamus waɗanda rayuwarsu ta ɓaci dalilin bikin Autan Mamman da aka yi. To ina kamar Autan Mamman ya bige, an bige shi, ya zo ya bige, ya wanke muku wannan ɓacin ran. Amma babban abin da ni zan yi magana a kai shine a wannan kisan na Sha'aban za ka ko ina bai je ba. Dalili kuwa saboda ai mun Auta ya saba bige Sha'aban wani duk kisa mai muni ya mai. Me mutane suka so su buƙata Gurma da abin da suke so a ce Garkuwar Cindo ya bige Auta. Jamus abin da suka so a ce Autan Mamman ya bige Garkuwa. To sai aka zo, to lalle lalle yan Jamus yana son su sani inda a ce ma a Garkuwa ne ya bige Autan Mamman, yana da tabbacin ɓacin ran da za a shiga ya fi wannan su dubu wallahi. Amma kasantuwar cewa Sha'aban ne abin bai Ɗauki har harama ba ya ji ko ina. To na ɗaya kenan. Na biyu kuma ya an bige shi ya dawo ya yi kisa, ya faranta muku duk wanda ke ɓangaren Jamus. Kuma ya sake zuwa kun gani damben shi da bin Sama'ila har bayan fili kai shi yana duka. To ai ya gama muku komai a nan, ni dai ana fahimta. Sai magana wacce su kuma Jamus suka fi son su ji na zo na faɗa shine an sa damben nan daga Kwacin Do, an zo jiya a zo a yi dambe ba a ga Kwacin Do ba. Abinda mutane suke so su ji daga baki na ba Garkuwar Cindo ya tsere ne. Abinda to ni dai abinda zan bayani a nan shine, ni dai abin da a yadda na san Garkuwar Cindo, ni gaskiya bai taɓa tunanin cewa Garkuwar Cindo yana jin tsoron dambe ba. Idan ma kuma yana jin tsoron dambe, to yanzu ya fara jin tsoron dambe. Sannan kuma lalle ba zan ce ma ɗan Jamus kai yayi magana kan cewa Auta ya ji tsoro ba, duba da a kwanakin baya kaɗan da aka samu shi Garkuwar Cindo da Auta dambe, inda shi Autan Mamman ya zo yake bayanin cewa bai da lafiyar da zai wannan dambe a lokacin, wanda ko ina duniya ta ɗauka cewa tsoro ne yake ji ba rashin lafiya ba ne ba. To kuma sai aka je a haka. To idan akan wannan tsarin za mu je, to lalle lalle Garkuwar Cindo sarki mai tuta uku shi ma tsoro ne ya jiya kenan ya ci taya ya ware. To amma dai zahirin magana ni game yadda na ce ban san hujjar Garkuwa na rashin zuwa damben ba, saboda ba zan manta ba kamar mun yi program mun sanar da damben da yamma, sai ga wani mutum ya kira ni yana gaya min cewa ai ya ga Garkuwar Cindo kuma Hadeja. To sai na ga yanzu lokaci ne wanda ta jirgi ma akan iya tafiya wani wuri, maybe wani abu ya kai shi can daga baya idan ya gama magan shi ya sako Gwagwalada. Sai aka zo a ba a ga hakan ta faru ba. Magana ta yanzu in ce ma Jamus a ƙarya ne, ai ba gudu ya ko me, a ba zan ce ba. Idan dai har lokacin da Autan Mamman ya gudu ya fito cibiyar lafiya tsoro ne, to shi ma Garkuwar Cindo equal tsoron Autan Mamman ne ya ji, shi ma shi yasa ya ci taya. Wannan kenan. An yi dambe tsakanin Dogon Bahagon Zayyano da Dogon Messi, inda Dogon Bahagon Zayyano ya bige Dogon Messi. Wannan Dogon Bahagon Zayyano a cikin wannan lokacin gaskiya yana dambe wanda a cikin matasan Gurmaɗa ma, a cikin 'yan damben Gurmaɗa ka ɗauki kowa kaf duk Gurmaɗa babu wanda ke lokaci yanzu kamar Dogon Bahagon Zayyano. Saboda ko zuwa wannan gidan damben na Gwagwalada kisa nawa yayi, ya yi kashe-kashe da yawa. Wallahi shine on top yanzu, idan mutum bai sani bai sani. Aka zo kuma Sha'aban still ya buge Dogon Messi. To a wannan gidan da ya gaskiya wasan ba ta yi ma Jamus daɗi ba. Ba ta yi ma Jamus daɗi ba. Sai mu dawo kuma a Maraba, inda an yi wani dambe na neman fansa tsakanin Ayi Kullum da shi da Bahar Shagon Yalo, inda Bahar Shagon Yalo ya bige Ayi Kullum sanadin ya yi kafa ya riƙe kafa ya bige shi, wanda Ayi Kullum a wannan lokacin gaskiya ana amfani da wannan damar ana bige shi ta kafa ɗin. Ya yi kafa a riƙe kafar. To iyaka ni dabarar da tashi ni na rasa ina dabarar ta je mai. Na cewa tun da na san idan na yayi a kafa rikewa ake a bige ni, bari in bari sai in na ga na bi muge mutum duka ya kama shi sannan zan ce in yi kafa. Ba wai ka a kawai ana cikin dambe ta koyaya ka Buhari Shagon Yalo matashin ɗan dambe ne ba mai tsoro ba ne ba, sannan ya bige ka. Sannan kisa nawa aka yi ma a cikin gidan nan yanzu kuma duk da riƙe kafar ka ne. To aka zo aka yi wani lugudan wuta, ko in ce Manu na Garkuwar Cindo ya sha balbalin bala'i hannun Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'yan sanda, bayan da shi Manu ya shiga a kafafen watsa labarai ya ce ya yi godiya da aka haɗa mashi wannan damben, daman ya daɗe yana neman Alasan da ya bashi fansa, shi ma ya rama bigewar da ya mai, to yanzu lokaci ya zo. To gaskiya ba wai wanda ke cikin gidan zance ba, ko wanda ke waje, misali wanda yana kallo ne a TV ko in ce a waya, ko daga nesa ne kana hangen yadda bakin Manu na Garkuwar Cindo ke da jini. Ya sha kashi kashi na balbalin bala'i hannun Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'yan sanda, wanda shi kashi ne ma ba da ba irin Manu ne wanda ya san ta dambe sosai ba, ba na tunanin ma har zai iya tsira a ce an fita wannan damben ba a bige shi ba gaskiya.
Mani ya da ku iya da kuwa ya bugu iya da buguwa hannun Alasan. To amma dai a ƙasa yanzu a Maraba damben na jiya shi ma still dai a zahiri Jamus sun sha kashi, an bige Jamus. Wannan shine. Sai mu ɗauko mu dawo cikin garin Sokoto, inda nan ma an yi dambe tsakanin Autan Sani da Bahagon Umaru, inda Autan Sani ya bige Bahagon Umaru. To sai dai abin da nake so kafin ma in je akan dif akan damben na Sokoto, akwai wasu bayanai biyu zuwa uku. Na farko, Autan Mamman da aka bige shi da ya suma ya zo baya bayan da ya yi buhu shi ya yi da taɗa Autan Mamman ya yi da faɗa. Aka zo dogon Bahagon Zayyanu da ya suma da dogon Messi shi ma ya biyo shi buhun shi ma ya ci karo da shi ya faɗi. Sai ga nan kuma still Autan Sani ma shi na Bahagon Umaru shi ya fi ban mamaki, saboda ba dukan Bahagon Umaru aka yi duka ya kama shi ba. Ya yau baya baya shi ma sai buhu ya taɓe. To kaga dai ranar jiya da yake nan buhu ya kare dambe ba kaɗan ba. Amma dai gaskiya shi Bahagon Umaru ba a ce misali dukan shi ne aka yi ya ji wurin buhu ɗin ba. Iyaka dai ne faɗuwa in ta zo ba mu gaskiya. Sai aka yi dambe kuma da wani tsakanin a wani yaro matashi na Gurma wanda ake kira Bahagon Soja da kuma Lawali Bahagon Ali Kanin Bello, inda ga alamu rashin motsa jiki ko da yaushe da rashin dambe shi yake cin Lawali. Saboda me? Saboda Lawali idan zaka duba damben jiya yayi dukan da ya kamata a ce ya faɗi an faɗi, wanda idan da a ce lokacin bai yi saurin irin gajiya haka nan ba, to lalle lalle yana kyautata zan zai iya bige dogon soja. Amma saboda baya motsa jiki, dukan da yake kaiwa ya gaji, kafa shi da kanshi ta ya murje ya faɗi. Wannan nake amfani da wannan dama in nuna ma yan wasa still har yau, dan Allah ku riƙa motsa jiki. Sana'a idan aka ce yau ka zo kana sana'a ba sata hake ba, duk abin da yake ka ɗauke shi da muhimmanci, ka rinka kana motsa jini. Abin da duk ku zamani ya zo da komai. Duk wanda zai kalli gidan damben Ɗan Liti yau ya san yan babbanta. Yanzu ka duba, zan ba da misalin Autan dogon dogo, shekaran jiya da ya zo ajin Garko Kurma, ranar da ya shigo ranar ya tuɓe kuma ranar ya yi dambe. Kuma sannan shi dogo an san inda ya baro can Argungu dan ba ya yi don ba zan manta ba har ya bige shagon na dada ɗin nan. Me yasa? Saboda yana motsa jiki kuma ya ɗauki sana'a da muhimmanci. Ba wannan kuma ba shine karo na farko da dogon dogo zai shigo cikin gidan dambe, yana shigowa ba zai yi wani abu da wasu mutane ke yi ba na cewa ai gajiyan mota ta zo da shi in ya zo dambe ya zo yi za ka ga ya tuɓe ya damben shi. Wallahi wannan ya samu asali ne na farko da ɗaukan sana'ar da muhimmanci, na biyu kuma da kuma a motsa jiki, wanda shi ma a ɓangare ɗaya Alasan haka yake. A yi kullum idan kullum zai dambe uku shi ma za ka ga cewa zai iya. To yanzu ga masheƙi ya da wanda ba dambe uku yake ba, amma sai ga shi yau masheƙi rana ɗaya ya dambe uku. Me ke taimaka? Motsa jiki ɗin nan ne, motsa jiki ɗin nan ne. To jiya dai gaskiya an yi kashe-kashe wa'anda buhu ya taimaka wurin hayawa finishin ida mutum ya ida faɗuwa bayan fili, wanda a bayan shi kuma a nan da ya Bahagon Ramadan da yaro wanda ya taso yanzu, wanda idan ba za ku manta ba shirin da ya gabata ko na biyu ne na tabbatar muku cewa in dai har da Bahagon Ramadan ne ni kowaye a duniyar dambe yau na gargajiya ba na shakka ga Bahagon Ramadan kowaye shi. To wannan ma na maimaita, alhamdulillahi duk wanda ke ganin yanayin damben shi ya san cewa a Bahagon Ramadan ya riga ya dawo, in ma tafiya yi to ya dawo. Aka yi dambe da Bahagon Autan Mamma a nan ma, wanda shi ma ya jima bai da lafiya. Wannan ya dalilin da ya sa mutane sun jima ba su ganin a Bahagon Autan Mamman. To wannan gaskiya raunin shi ne dalili. To amma alhamdulillah yanzu daidai gwargwado a Bahagon Autan Mamman ya dawo da damben shi. Jiya ya dambe yayin da ya ɗaure ɗan gudun hijirar Cindo da kanshi ya ce ya samu rauni. To a taƙaice dai su ne wayannan dambayen wayanda kamar zance an dan bubbuga. Shi ya jiya ɗin ka kumanta aju ne na Ramadan Garba Ramadan.
Aka yi wa'yancan dan bayan da aka yi Gwagwalada. Aka zo gidan Ɓanɓarewa, shi ma kuma ku sani fa ajo ne na Jiniyo Ramadan da shi da ɗan daba Autan Ɗan Bunza. Ɗan daba Autan Ɗan Bunza guda biyu ne. Ɗan daba ɗan hoto ake ce mai, wanda yake da gashi ɗin nan haka, gajere ne. To su ne kamar wannan ajo, sai ya zama na cewa ajon Jiniyo Ramadan da na shi Ramadan ya zo lokaci rana ɗaya. Wasu sun ci kira na cewa ba a yi ma Ramadan halacci ba, duba da wai ga su Alasan su a yi kullum ba su je ajon Ramadan ba. To Alasan da ai kullum suna Maraba, za a yi ajon Jiniyo Ramadan da ɗan daba Autan Ɗan Bunza. Idan suka ban Maraba suka je Gwagwalada, waye zai zauna ya shi kuma ya nuna musu Jiniyo Ramadan da shi da ɗan daba Autan Ɗan Bunza ɗin, kamar a ce ya sa su farin ciki ko kuma ya ɗebe musu kewa ko kuma ya nuna musu cewa ai suna da abokanai. Idan da a ce yau babu wani ɗan dambe babba na Jamus a gidan damben Gwagwalada, to da za a yi dibin wannan. To amma ku duba yadda irin lamarin na yake, akwai Gurma da manya, akwai Jamus manya, Dogon Messi, Autan Mamman, kunan kawai muka tsaya, Sha'aban, Biyun Sama'ila, Dogon Bahagon Zayyanu, ga sanan dai. To gaskiya duk wanda yake dubin cewa ai ba su kyauta ba, a'a, su masu Alasan abin da yasa ba su je can ba, ajin Jiniyo Ramadan ne ake shi da ɗan daba Autan Ɗan Banza. Wannan shi ne. Akwai wani lokaci zan yi wannan maganar gobe insha Allahu dangane da wani hoto da na ga yana yawo a kafafen sadarwa. Wani hoto ne wannan? Gobe insha Allahu za ku ji kowane ne. Amma iyaka ni dai abin da ke so kowa ya fahimta cewa musamman ɗan Jamus, a lalle jiya kadan bayan da aka yi wurare an samu sa'a kan Jamus wallahi. Amma ne duk wani masoyin Jamus, jiya abin da Autan Mamman ya yi, idan dai yana da nazari, gaskiya ya kamata a ce ya alfahari da wannan kuma ya ji daɗi. Maimakon a yi kayi baƙin ciki an bige shi an tashi. To bari in kama wani abu biyu, kai kuma sai kai farin ciki da su. Na farko dai ya bige Osama, ya zo ya ba Biyun Sama'ila ɗan karan kashi. Sannan babban magana, an samu dambe da a shi da Garkuwar Cindo, kamar yadda mutane ke faɗa. Garkuwar Cindo ya kama hanya ya tsere, ya tsere saboda me? Yana tsoron Autan Mamman. Ba ni na faɗa ba, haka nake ni a bakina na ce ba. Amma me, duk ɗan Jamus suke faɗar haka. To tun da haka ne, a shi Garkuwar Cindo na jin tsoron jarumin kawai yanzu. To ai sai ku yi alfahari da wannan cewa Garkuwar Cindo ya tsere ya bar jarumin ku. Jarumin ku ya zo an bige shi kuma ya zuciya ya ƙara bige wani kuma ya sake da riƙa wani ya lallasa shi. Ku yi a Maraba a yayin da shi a kullum aka bige shi, kwatsam sai gashi shi kuma Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda ya yi ma a Manu wani bugu, wani duka mai kama da mutuwa. Duk da bai bige shi a ce ya faɗi ba, amma wani lokacin ƙara ma faɗuwar wannan kace-kace da ya mai. To wannan idan shi ma kuka duba sai ku gode ma Allah. Ya kamata a ce yau 'yan Jamus gaskiya na ji kun mun magana akan cewa lalle lalle kun gode ma Allah tun da har ɗan wasan da kuke ta dibin damben shi, shi da garkuwar Cindo yana cikin abin da zai tara muku hankali. In an bige shi, in an kuma ya bige, za ku yi farin ciki. To an yi hadda daɗi kuma, saboda an bige shi sai dawo ya rama, bayan ya rama kuma sakin wani abin da ba kowa ke ba. Kuma yanzu Autan Mamman ya yi dambe uku a wuni ɗaya. Wannan ya kamata a ce shi ma ya sa ku farin ciki ba tare da ɓacin rai ba, wanda kuma Allah subhanahu wata'ala shi ya sani Autan Mamman ya canja ya dawo. Kamar yadda nake cewa wallahi auta idan dai za a ci gaba da haka shi dai wallahi yanzu aka fara. Ina son mutane su san da wannan, yanzu aka fara. An zo nan Sokoto su ma an bige Lawali Bahagon Alƙanan Bello, kana cikin ɓacin rai. Aka zo Autan Sani, shi kuma ya bige Bahagon Umaru.
To nan sai ka gode ma Allah mana. Ba ka yi 0-0 ba. Ko a yi ma 1-0 ko 2-0. To, 'yan Gurmaɗa kuma gaskiya da ku kuna da jarumai yanzu sosai, musamman irin abin da ya shafi irin su Dogon Bahagon Zayyanu, zuwa abin da ya shafi su a shi Manun Garkuwar Cindo, da kuma wannan yaron wanda madambaci ne na kwakware kuma bai da tsoro, wato Buhari Shagon Yalo. Kuna da jaruman da su ma za ku yi alfahari da su. Kuma su ma Kudawa kuma su ma a jiya ɗin dai ba a ba su a baya ba, saboda ku babu komai dai. Sha'aban ya bige Autan Mamman, ya bige Dogon Messi. To duk abin da ake yi kuma kun samu. Komai ake kun samu. Sannan Gurmaɗa ma na ga su ƙago ya ɓanna jiya a Kano. To, iyaka dai saƙona shine a mutanen Jamus sani babu abin da shi mashaƙi Autan Mamman ke nema a yanzu a wurinku wanda ya wuce addu'a. Cewar me? Cewa maimakon a ce Auta yana dambe ɗaya ko kuma wani abu ya sa sai Auta ƙari annan yana yi. Ya yi dambe uku a yini, kuma damben nan uku da ya babu ƙaramin dambe a ciki, yayin da an bige shi ɗaya, ya yi duro ɗaya, shi ma kuma ya yi kisa ɗaya. Da haka duk inda wani masoyin Autan Mamman yake, babu abin da ya cancanta ya mai, in kyauta ce, ya cancanci ma kyauta. Ya cancanci kyauta ga supporters na Jamus, ya cancanta. Saboda wannan abin ne wanda ke kwara mu a ɗan wasa kwarin gwiwa. Wanda ni dai gaskiya wannan abin ya min kuma ina ji daɗin shi kuma ina alfahari da hakan, wallahi Allah ya sani. Su ma haka Gurmaɗa ina ji musu daɗin jarumin nan nasu da ya taso. Wanda shuwalli su sani wallahi wannan yaron sai Allah yanzu, wato Dogon Bahagon Zayyanu. Gashi da ƙarfi ya iya damben nan, sannan kuma yaro komai ba abin da yake sha, ba ɗan shaye-shaye ne, balantana a ce ga wasu matsaloli. Idan haka dai a yadda abu ya zo, Jamus, Gurmaɗa, Kudawa, kowa daidai ake. Me babban abin magana, abin alfahari? Autan Mamman an samu da kocin do sarki mai tuta uku ya daga tuta shi uku ya ba riga shi iska. To don haka sannan kuma har maimaitawa nake sake yanzu kuma shi kafa yanzu aka fara. Shi ka yanzu aka fara kuma ina kyautata zaton cikin kwanakin nan za ku ga Autan Mamman ya dawo yana dambe fiye da duk kuke tsammani. Suwali, saboda ni na san me yasa ni ce haka, na san magana da kuma muka yi da shi, kuma na san tabbacin da ya bani. Don haka ni dai ina jinjina mai Autan Mamman akan wannan namijin ƙoƙari da ya dambe uku rana ɗaya, sannan kuma ya sa sarki mai tuta uku gudu da ƙafafun shi ya bar gari. Wanda ya zama sai ina sarki ya buga. An ce sarki baya gudu, amma Allah ya wannan lokacin ka sarki ya gudu. Allah ya sa mu dace, ina muku kowa fata alkhairi. Ni dai naku ne ko Shamsu Shagon Niga. Nake kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato da fatan Allah Ubangiji ya sa mu dace. Yau a cikin gidan damben Sokoto akwai wani dambe da aka haɗa na gasa, kasuwannin da ke cikin garin Sokoto, daga abin da ya shafi babbar kasuwa, tsohuwar kasuwa, kasuwar daji, kasuwar 'yan waya, kasuwar nama. Ina da ji kasuwa wurin bakwai ko waɗanne za su ba da wakilinsu, za a zo a yi gasa ta cin mashin huɗu. Yau za a fara wannan a garin Sokoto, don haka duk wanda yake da kusa da Sokoto ya yi ƙoƙari ya shiga, wanda kuma baya Sokoto ka yi ƙoƙari ka zama da kusa da tashar Shamsu Shagon Niga TV. Zan sako muku shi bi iznillahi da zafinsa. Daga ƙarshe nake cewa Allah Ubangiji ya sa mu dace akan komai da muke. Allah Ubangiji ya sa mu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ci gaba da rufa mana asiri, ka rufa mana, ka ƙara rufa mana asiri. Allah ka ba mu kuɗi na halali masu tarin yawa wayanda za su yi jagoranci gare mu zuwa aljannar firdausi. Autan Mamman mashaƙi ya dawo, shiƙa yanzu aka fara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.